Uwanmu na Gaza da 'yan uwanmu na yammacin gabar kogin Jordan suna cikin mawuyancin hali, suna kuma buƙatar tsananin addu'o'inmu saboda wato zaluncin da Isra'ila take musu. Muna da masaniyar cewa yanzu mun shigo yanayin sanyi, yanayin da yake fama da wato mutane suke fama da tsananin sanyi a wannan lokacin. Wanda idan ka duba yanda tsarin musamman yankin Gaza, yanda suke suna zaune ne a bakin wato teku, wato tekun Mediterranean, hakan zai sa yankin ya kasance mai tsananin sanyi.
هاي آخر المعروف.
علمت عليه.
شايفة كيف؟
يا الله يا الله يا رب.
Gaza shine mafi karanta gurin an kwatanta da yammacin gabar kogin Jordan, wacce Isra'ila suka keta tsakaninsu, aka ce an fitar da ƙasar Isra'ila. Bayan nan gurin kuma ƙarshe aka zo aka kafa gwamnatin su ta yanda Hamas suke iko da yankin Gaza, su kuma ɓangaren Fatah, Harkatul Fatah suke, wato hukumar Palestinu suke iko da yammacin gabar kogin Jordan. To kamar da kuka sani, yarjejeniya da aka yi ta tsagaita wuta bata shafi ɓangaren yammacin gabar kogin Jordan ba, ta shafi wato iyakacin ɓangaren Gaza ne. To hakan ce ta sa Isra'ila ke cin karanta babu babbaka a yammacin gabar kogin Jordan sama da ko'ina. Bari mu fara da ɓangaren Gaza. A halin da ake ciki, Donald Trump ya ce za a tafi mataki na biyu na kawo ƙarshen yaƙin Gaza, wanda matakin yana kunshe da Hamas su ajiye makamai, yana kunshe da sake gina Gaza. Sai da duniya ta kalli wannan a matsayin renin wayo da rashin jin kai ga al'ummar Falastinawa. Domin shi mataki na farkon da aka ce na tsagaita wuta, har yanzu Isra'ila ba ta kiyaye dokoki ba, tana ci gaba da kai har-har inda ta gada, misali tsakiyar Gaza, haka zalika wato kudanci na Khan Yunus, haka zalika wani yanki na Rafa, Isra'ila na ci gaba da ainihin barin wuta. Duk gurin da Isra'ila ta janye sojojinta ko ta rage adadinsu, ta kuma tana kai har-hare ta sama. Ta ina ne za a ce an wuce wannan matakin bayan ta tsagaita wuta, ta ƙi da ta daina kisan kiyashi ga al'ummar Falasɗinawa? Ana ci gaba da kashe mutane ba gaira ba dalili a halin da muke ciki a yanzu a wannan yanki. Wannan in muka ɗauka ta hanyar wato azabtarwar kisa daga sama kenan, sai kuma azabtarwar kisa da ƙasa, inda wani lokacin sojojin Isra'ila waɗanda suka rage ke yin kutse su ce za su yi kame ko za su yi bincike, sai su kashe mutane, su aikata zalunci. Kamar da ake ci gaba da takure musu hanyoyin shigowar kayayyakin agaji, an taƙaice musu su. Yunwa na ci gaba da addabar mutanen Gaza, suna cikin mawuyancin hali. Bayan yunwa da suke ciki a halin yanzu, an shigo yanayin sanyi, a kasancewar yanki ne da yake a bakin teku kamar da muka faɗa, to wannan yasa sanyin yankin yana da yawa sosai. To abin takaici, kamar da a group na tura muku hoton wani takaitaccen bidiyo da aka nuna wasu yara a cikin tanti, sanyi na neman halaka su. To Allah kaɗai ya san jariran da suke mutuwa da ma manyan mutanen a yanzu, musamman tsofaffi, ta dalilin tsananin sanyi wanda Isra'ila ta ainihin jefa al'ummar Falasɗinawa a halin da ake ciki a yanzu. Wannan al'ummar ta cancanci jin kai daga ainihin wato duniya baki ɗaya. Duniya ta zage dantse wajen tare da tallafi da ƙoƙarin ta ga tallafin ya kai ga al'ummar Falasɗinawa. Na uku, duniya musamman ta ƙasashen musulmai tana buƙatar taimakawa Falasɗinawa da addu'o'i da nuna damuwa a fili da abin da ya same su na jarrabawa. Domin wannan halin da suke ciki babu wanda zai iya jure masa, a ce ga tsananin sanyi, ga kuma kisa ana muku ta sama. An rushe gidajenku, an haɗe su da ƙasa, ba ku da gidaje. Kuna rayuwa a filin gurin yayin da wasu ke rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira. Filin gurin da ya rage muku sai da ku sa tanti, amma tare da haka babu wasu isassun kayayyakin da za su ɗumama yanayi, babu kayayyaki da za ku lulluɓe jikinku don ku samu wadataccen ɗumi wanda zai taƙaita muku jin sanyin da kuke. Ga fargabar bababan Isra'ila, ba shakka abin tausayi ba ne ko ba ƙaramin rashin imani ba ne Amurka da Isra'ila suke aikatawa, kuma wannan yana rushe duk abin da za a faɗa na wasu hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam da kuma masu rajin kula da haƙƙin mata, kula da ƙananan yara, domin waɗanda ake azabta a wannan wajen galibi mata ne da ƙananan yara. Wannan abin kaico ne kuma abin takaici ne. Wannan in mun koma yankin Gaza kenan, amma mun koma yankin yammacin gabar wato kogin Jordan, wannan ɓangare yana cikin mawuyancin hali matuƙa, saboda Isra'ila na ci gaba da ruwan wuta ta sama da ƙasa. Isra'ila na ci gaba da zalunci a wannan yanki. Daga cikin abin da Isra'ila ta aikata 'yan kwanakin nan wanda ya ɗauki hankali shine yanda Isra'ila ta kutsa wasu yankuna, misali yankin Dura, ta sanya dokar ta ɓaci a yankin, ta hana shiga da fita, ta yi kame, an ce ta kashe mutum ɗaya bayan tawa gidansa ƙawanya, ta kama kimanin mutum 80. Wannan yankin da Isra'ila ta ta'asa yana kudancin Hebron, sannan a dai yankin Hebron ɗin ta ƙara koma wani guri da ake kira suna Khalla Nafisa, nan ɗin ma Isra'ila ta ƙara ta'asa, inda sojojin IDF suka je suka yi wa wato yankin ƙawanya, suka sa dokar ta ɓaci, suka je gidan wani bawan Allah suka yi wa gidan ƙawanya. Na ɗaya dai shi mai gidan tun ba yanzu ba sun riga sun kashe shi, sun halaka shi.
Da shi da wani mutum, kamar da Isra'ila, sojojin Isra'ila suka ce wai suna zargin suna da hannu a harin suka, hari da wuka da aka kai wa wasu mazauna Yahudawa. To sun zargi shi ne sun halaka shi. To gidansa ma da iyalansa ke ciki ba su ƙyale ba, sai da suka zo da bulldozer suka haɗe wannan gidan da ƙasa. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne al'ummar Falasɗinawa suke ci gaba da fuskanta a halin da ake ciki a yanzu. To amma duniya ta yi shiru. Kuma a irin wannan yanayin ne Trump yake kiran cewa wato za su tafi mataki na gaba, wato na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, tare da Isra'ila bata kiyaye doka a can ba. Sannan kuma a nan yammacin gabar kogin Jordan, Isra'ila na ci gaba da yin wato ta'asa. Ba shakka al'ummar da take cikin wannan yanayin tana buƙatar addu'ar al'ummar musulmai, tana buƙatar addu'ar al'ummar musulmai. Bai kamata mu sakaci wajen ƙyale Falasɗinawa a cikin mugun halin da suke ciki ba, ba ma taimaka musu da akalla abin da za mu iya shine addu'a. Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗa game da wannan mugun abu, tare da ba da saƙo ga 'yan uwa domin mu cire 'yan uwanmu daga mawuyacin halin da suke ciki da abin da za mu iya na addu'a.
A yanzu yanzu ƙasar Amurka ta aike da jirgin yaƙin ruwa mai ɗaukar jiragen sama zuwa yankin Gabas Tsakiya. Ƙasar Turkiyya ta fitar da wani sabon gargaɗi cewa ba za ta amince da amfani da waɗansu matakai na tsauri akan ƙasar Iran ba. Wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Amurka ta fara fitar da sojojinta daga nahiyar sansanoninta da ke Gabas Tsakiya. Ƙasar Iran ta bayyana cewa tana da cikakken iko akan al'amuran tsaron da ke faruwa a cikin gidanta a wannan lokaci. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon shirin labarai da rahotannin na rana. Mu je cikin rahoton kai tsaye. Waɗansu rahotanni da kafafen watsa labaran ƙasar Amurka sun bayyana cewa a yanzu yanzu ƙasar Amurka ta aike da jirgin yaƙin ta na ruwa mai maɗaukin jiragen sama zuwa yankin ƙasar ta Iran daga yankin gabashin kudancin China sakamakon tashin hankalin da yake gudana a yankin. Majiyoyi sun bayyana cewa wannan matakai na a matsayin yadda ƙasar Amurka ke ɗaukan kanta a matsayin 'yan sandan duniya a yankin lokacin da aka bayyana cewa tashin hankali yana ƙara tsananta. Masana harkokin tsaro a gefe guda suna ganin irin tura waɗannan jirage a wannan yanki a halin yanzu na nufin kare muradun ƙasar Amurka da kuma ƙawayenta, sannan yana nufin wani gargaɗi akan barazanar lamarin tsaro da yake gudana a yankin. Har yanzu ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ba ta fitar da cikakken jawabi akan adadin kwanakin da jirgin zai gabatar a gurin ba, ko kuma waɗansu ayyuka da zai gabatar yayin tura shi wannan yanki da aka yi. So amma cikin wasu rahotanni daban wanda ƙasar Iran ta wallafa, ta bayyana cewa a halin yanzu biyo bayan tashin hankalin da ya gudanar da zanga-zanga a cikin ƙasar tun a 8 ga watan Janairu zuwa yanzu, ƙasar ta bayyana cewa ta samu cikakken iko akan al'amuran tsaro na cikin gida. Ministan harkokin ƙasashen waje Sayyid Abbas Araghchi ya bayyana cewa abubuwan da aka soma gani a ranar 8 ga wata a cikin gidan ƙasar Iran na Janairu ba sabon abu ba ne. Face ya ce abin ya faru ne tun daga al'amuran 12 ga watan Jun wanda suka faru na rikici tsakanin Isra'ila da kuma Amurka da Iran, wanda ya bayyana cewa waɗannan al'amura sun kasance ci gaban abubuwan da suka wakana a cikin watan Jun ne suka ci gaba da gudana, wanda ƙasar Amurka da Isra'ila ke bayan abin. A cewar Araghchi, Tehran ta ƙarfafa hanyoyi domin bin waɗansu matakan tsaro domin tabbatar da cewa abubuwan da suke faruwa a cikin gida ba su ƙetare lamarin gudanarwar jami'an tsaron ƙasar ba, wanda ya bayyana cewa a halin yanzu gwamnati tana da cikakken iko akan al'amuran da ke faruwa a cikin gida na tsaronta. Sannan ya bayyana cewa dukkanin wani al'amari da ya samu karya dokoki ko kuma ka'idoji na cikin ƙasar zai fuskanci matakin doka. Idan muka tsallaka zuwa ƙasar Turkiyya kuwa, ƙasar ta fidda sabon gargaɗi inda ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar Turkiyya bata amince da dukkanin wani matakin tashin hankali akan ƙasar Iran ba. A yayin da rikice-rikice da kuma abubuwan tashin hankali ke ƙara tsananta tsakanin Washington da Tehran, ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar ta Turkiyya Hakan Fidan ya bayyana cewa Ankara ba za ta ƙara amincewa da wani lamarin tashin hankali wanda yake nufin ɗaukar matakan soja akan ƙasar Iran ba. A cewar Hakan Fidan, manyan maudu'an ƙasar Turkiyya a wannan lokaci shine mai da hankali gurin hanyoyin diplomasiya domin tattaunawa, kin amincewa da ɗaukar matakan soja akan ƙasar Iran, al'amarin da ka iya rikita zaman lafiyar yankin. Hakan Fidan ya sake jaddada mahimmancin zaman lafiya a yankin tare da kaucewa sa hannun ƙasashen waje, inda ya bayyana cewa hanyoyin diplomasiya domin tattaunawa su ne abubuwan da suka fi tasiri gurin warware dukkanin wani rikici, inda ya bayyana cewa afkuwar rikici a yankin abu ne da ka iya shafar waɗansu ƙasashe, hatta ƙasar Turkiyya. So amma cikin wasu sabbin rahotanni a yanzu yanzu, Iran ta sake fitar da wani sabon gargaɗi inda ta bayyana cewa za ta kare ƙasarta cikin ƙarfi da kuma iko. Ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Sayyid Abbas Araghchi ya bayyana matsayin ƙasar inda ya bayyana cewa Jamhuriyar Musulunci za ta kare kanta cikin ƙarfi daga dukkanin wata barazanar ƙasashen waje, wanda ya bayyana wani al'amari ne a lokacin da ƙaruwar tashin hankali ke ƙara wanzuwa tsakanin ƙasar da wasu ƙasashe na ƙetare. A A yayin zantawa a birnin Tehran da jami'an diplomasiya da ke ƙasashen ƙetare, Araghchi ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta fatan tashin hankali, amma ƙasar tana tsaye tare da shirin kare kanta daga dukkanin wata barazana da ƙasashen ƙetare. Ko da yake ministan ya bayyana cewa ƙasar ta Iran tana shirye domin shiga tattaunawa akan shirin nukiliyar ƙasar, amma ya bayyana cewa wajibi da dukkan wata tattaunawa ta kasance cikin gaskiya, adalci da kuma mutunta muradai na cikin ƙasar. Wani babban jami'i daga ƙasar Amurka ya shaida wa kafofin watsa labarai cewa Amurka ta ba da umarni ga wasu manyan jami'anta da su hanzarta ficewa tare da barin yankunan Gabas Tsakiya baki ɗaya. Yayin da kafar lura da al'amuran yaƙi na cikin gidan ƙasar Amurka, Pentagon, ta gyara waɗansu ayyuka da kuma tsare-tsare don fuskantar abin da ka iya faruwa. Wasu majiyoyi dai sun bayyana cewa ɗaukan wannan mataki yana nufin kariya da kuma janyewa akan waɗansu al'amura na tsaro, ba wai yana nufin janyewa daga cikin yankin da Gabas Tsakiya baki ɗaya bane. Hukumomin tsaro zuwa wannan lokaci sun bayyana cewa ana ci gaba da gabatar da waɗansu gyare-gyare domin gudun shiga faɗaɗɗen rikicin da zai iya tunkarar wasu daga cikin yawan ƙasashe a nahiyar. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan na ranar yau. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a sassan duniya baki ɗaya.